Assalamu alaikum warahmatullah. To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kai hari a wani ƙauye nan da ake kira Fambita Kokoro wajejen Tera Tilaberi. Mutane a labari da ya hito aka ce mutum kusan 44 'yan ta'adda suka kashe. Laifin mutanen nan guda kawai shine na cewa sun tafi cin kasuwa, ranar cin kasuwa ne a wannan ƙauyen, kuma lokaci ne 'yan ta'adda da suka zo suka buɗa musu wuta, wasu su suna sallah. Wani irin zuciya ne da mutum zai zo ya buɗa ma mutane wuta suna cin kasuwa suna sallah ba su yi komi ba? Wani irin zuciya ne da mutum zai zo ya ce in yana aiki ne da wasu wai wanda za su ba shi kuɗi don ya je ya kashe mutane da irin wannan adadi? Kun san dai da wuya a ce wai ɗan ƙasa cikakke ko ma wata ƙasa ce ya zo ya riƙa wannan irin ta'addanci ba tare da ya yi wasu shaye-shaye ba ko ya yi wani abu. Ana so duk yanda ake sai an zo an tada mana tarzoma a cikin ƙasashenmu. Ƙasashenmu nan cikin yaƙi muke na gaske. Ko ina, ko ina nema ake a zo a ɓata mana. Lokacin da muka gani masha Allah sojawanmu sun taso suna ƙoƙarin su kare ƙasarmu gaba ɗaya duka. Lokacin da muka ga matasan sojawanmu ba su ja da baya, ba su da tsoro, ko ina shiga suke don su kare ƙasa. Lokacin da muka ga cewa ƙasashen AES sun aje sojawa 5,000 wanda za su riƙa yawo suna zirganiya don su kare wa'innan wurin. A shine lokacin su ma 'yan ta'adda da su da masu gidansu ake ba su sanye ma suke zuwa wuraren da suka ga kaɗan idan iko ya ɗan nisanci wurin su su zo su kashe mutane su tada tarzoma don a kada ƙasarmu. Wannan plan ne, abu ne wanda an sa shi ana so ƙasashenmu nan komi ake sai sun faɗi. To 'yan uwa, yanzu lokaci ne na haɗin kai, lokaci ne na cewa mu tashi mu kama. Kar ku manta da cewa akwai nambarori, nimerori wanda za ku riƙa kira kyauta a duka faɗin Nijar daga kun ji ko kun ga wani abu wanda yana kawo tarzoma ko ma kun ga alaman wani abu da kuke shakkun shi, don ku kira ku faɗi don a kare ƙasa. Ta'aziyya muke aikawa ga duka famin da wa'innan mutanen suka rasa 'yan uwansu, abokanansu ko kuma wasu iyalansu. Addu'a cikin wannan kwana 10 na ƙarshen Ramadan mu ci gaba da yi, kuma haɗin kai 'yan Nijar mu ci gaba da yi, kuma wayar da kanmu mu ci gaba da yi. Nijar kinmu da ƙasashenmu na AES so ake, ko me ake sai sun faɗi. Sojawa suna bakin ƙoƙarinsu su kare ƙasa, amma shi kuma kullum aka ce mai son abunka ya hi ka dubara. Su kuma 'yan ta'adda kullum suna tare da munafukai a cikin ƙasanmu, wasu kuma daga waje 'yan ƙasan ne ko kuma maƙiyan ƙasan ne suna so sai dai mun faɗi. Abun mamaki mutum ya riƙa cewa shi ɗan Nijar ne amma yana jin daɗi idan an yi wannan abun. Abun mamaki mutum ya ce shi ɗan Nijar ne, ɗan ƙasa ne, amma wai yana haɗa baki da wasu da a zo a kashe 'yan uwanshi a cikin ƙasa. Abun mamaki ne mutum ya ce shi ɗan ƙasa ne, duk ɓacewan hukumar shi ya riƙa fatan wai ta faɗi. Abun mamaki ne mutum ya riƙa son ƙasar shi ta shiga cikin wani mugun hali kawai dan shi ba mutanen shi ba ne suke mulki. Abun mamaki ne ga mutane wanda ƙasan sun ci amfaninta amma suna so kuma ta faɗi. Amma 'yan uwa, da addu'a, da haɗin kai, da sa hannu cikin hannu, insha Allahu ƙasar nan za ta huce kuma AES kin nan za mu huce. Mu kama addu'a, mu ci gaba da addu'a. Mu yi ma wanda suka rasa rayukansu nan addu'a, tunda wa'innan shahidai ne. Musulmi sun hito ba su yi komi ba, an kashe su wasu suma cikin sallah, kenan wannan shahidai ne, Allah ba su aljanna firdaus insha Allah. 'Yan uwansu kuma Allah ya ba su haƙuri, sannan kuma jinin su nan da fatan insha Allah bai zube banza ba. Sojawan mu za su bi 'yan ta'addan nan duka su nemo su, su ma su ƙoƙƙona su, tunda haƙƙin 'yan ƙasanmu ne, ya kamata a maido shi. Allah ya kama mana, Allah ya kare ƙasanmu, Allah ya kama ma shugabanninmu don su yi abin kirki. Allah ya kare mutanenmu na Nijar gaba ɗaya duk inda muke, da ma duka musulmi da duka ƙasashenmu na Afirka, Allah ya kare mu. Sojawanmu kuma na cikin daji, kullum muna gode muku, muna jinjina muku. Babu abin da za mu iya muku sai dai godiya, kuma mu yi muku addu'a Allah ya ba ku nasara kullum akan duka wani maƙiyi. Sannan kuma shugabanninmu muna addu'a su ma Allah ya kare su daga duka wani munafiki mai neman faɗuwansu, kuma muna yi musu addu'a su kama su riƙe amanan ƙasa don mu yi kyau, don ƙasarmu ta gyaru. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau Masibti, yau Samdi 22 ga watan Ramadan, hijira 1446, ya yi daidai da 22 ga wata na 3 Mars, miladiya 2025. Muna da magunguna guda biyu da muke tahe da su. Na farko akan ta'aziyya, wadda ake nan ga cewa an yi rishin ainihin wato wasu bayan Allah a yankin Tilaberi da ‘yan ta'adda suka yi musu kisan gilla. Na biyu, a labari na wanda ya kamata a yi ƙoƙari a watsa sa domin ya kai ga kunnuwan magabata waɗanda Allah ya ɗauki ragama haƙƙin ƙasar Nijar ya saya a cikin hannuwansu, duk wanda yake iya yin ruwa da tsaki a cikin al'amarin. Ɗazu-ɗazu mutanen garin Agadas suka kiraye mu, suka tabbatar muna cewa akwai wata matsala da take afkuwa a cikin garin Agadas. Suka ce haƙiƙan akwai station, wadda wannan station in aka zo biɗan mai da rana babu mai. Ana fahimta, amma idan aka ce dare ya yi bayan minuit, bayan ƙarfe 12 na dare, sai a ga wannan station ana ta ɓulɓula mai a cikin bidannin ne kuma an kashe wuta. Wannan suka ce haƙƙi na wanda Allah ya sa sun gani ba ɗaya ba biyu ba, ba su san hanyar da za su iya kai wannan saƙo ba ya kai ga magabata na garin Agadas da hukumomin da Allah ya sanya ragama al'amari a cikin hannuwansu. Shi yasa suka ga ya yi sauƙi su kirayo mu, mu kuma mu yi bayani ta yadda hukuma za ta ɗaukan mataki a cikin wannan al'amari. Suka ce duk lokacin da aka zo biɗan mai da rana sai a ce babu mai, amma da dare ya yi bayan minuit, in ka biya sai ka tsinkai an kashe wuta kuma ana ɓulɓula isansa a cikin bidannin ne. To yana da matuƙar muhimmanci da amfani hukuma ta sanya tsaro da bincike, wato a gano menene ake aikatawa a cikin wannan al'amari. Duk da yake dama mutanen da ke wannan yankuna sun ba mu labari tabbatacce na cewa garin Agadas da Arlit haka ake yi. Ana ɓulɓula mai ana zubawa a cikin bidannin ne, ba a san inda ake yi da shi ba. Tun lokacin da aka yi rashin mai wancan na kwanan baya, kenan hukuma ya kamata ta sanya tsaro a tahi tsaye domin ceton rayuwar al'umma da dukiyarsu. A sanya ido ga dukkan station kin da ke irin wannan badakala ta zalunta ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar Nijar, in ya kai a dakatashe ta na a dakatashe ta akan bincike mai inganci. Kenan wannan shine bayani na farko. Bayani na biyu shine muna addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya karɓi wa'annan bayan Allah, Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Allah ya yi musu rahama, Allah ya gafarta masu, Allah ya sa su yi shahada, Allah ya maye musu da alkhairi a cikin iyalansu, Allah ya zame musu gata a cikin iyalansu. Dukkan waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan al'amari na ƙasar Nijar, tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa, dukkan jama'a musulmi Allah ka gafarta musu zunubansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa aljanna Firdaus ta kasance makoma a gare su. Mu ko da muka sauraya, Allah ka cika muna da imani, ka karɓi rayukanmu muna musulmi. Allah ka tsare muna ƙasarmu ta Nijar, Allah ka tsare muna shugabanninmu, wa'annan 'yan ta'addar suke kutsowa suke ƙoƙarin ganin cutar da al'ummar ƙasar Nijar, Allah ka cutar da su, Allah ka cutar da su, Allah ka cutar da su, Allah ka ba da nasara ga sozawanmu, Allah ka ba da nasara ga sozawanmu, duk inda suka ɓuya Allah ka bayyanar da su, duk inda suka ɓuya Allah ka bayyanar da su, duk inda suka kawo hari Allah ka durƙusar da su, duk inda suka gina ramu Allah ka zumbuga su a cikin wa'annan ramu. Ya Allah, muna tawassali da Masu kyawu da sifofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ya Allah, dan kasancewa ka Allahu, ya Allah, dan kasancewa ka la ta'khuzuka sinatu wala nawm, ya Allah, dan kasancewa ka zul jalali wal ikram, ya Allah, dan kasancewa ka gafurur rahim, Allah ka ɗaga martaba ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, dukkan wanda yake ƙoƙari ya cutar da ƙasar Nijar, Allah ka cutar da shi, dukkan wanda yake ƙoƙarin ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka ƙulla masa makirci, dukkan wanda yake so ya ga bala'i a cikin ƙasar Nijar, Allah ka sanya bala'i a cikin rayuwa tai, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.